Ni ma da kike gani, wallahi da ƙyar na samu ne bacci jiya saboda tunanin ki. Ai kin san babu yadda za a yi na wuce ofis ba tare da na zo na ga kyakkyawar fuskar ki ba. Kin san fa kyan fuskar matan gida kaɗai ba zai wadatar da idona da irin abin da nake da buƙata ba, face sai na fito na ga macen waje, na ga kyawunta kafin zai cika jimlan da irin kyan da idona yake da buƙatar gani yau. Abin da za a yi kawai ki zauna a gida ki jira ni, insha Allah zan zo. I missed you so much. I love you too. Love you.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ya cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba gona, komai kin ƙwace ya zama naki, har nema naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba gona, komai kin ƙwace ya zama naki, har nema naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Dan Allah ki tsagaita da kukan nan, ki tsaya ki saurare ni ne miki bayani.
Ai na riga na gane komai. Dama ashe duk wulakancin nan da kake yi min saboda ka samu wata ne?
Ba budurwa ta bace. Ki bari na ne miki bayanin da zaki gane me nake nufi.
Kada ka maida ni karamar yarinya mana, Kabir. Duk waɗannan zafafan kalaman da suke fitowa daga cikin bakinka, kana so ka ce min ba da budurwa kake waya ba?
Ba za ki gane ba ne. Akwai abubuwa da yawa da baki sani ba. Ba kuma na ki in sanar da ke ba ne saboda ban san ki sani. A'a, ina jiran ɗan lokacin da idace ne na sanar da ke.
Dama ai ba zan gane komai ba. Na san na yi maka laifi, kuma na yi maka kuskure, amma na baka haƙuri. Amma ban taɓa tunanin hukuncin da zaka ɗauka a gare ni ya kai girman haka ba.
Kabir, me na rage ka da shi a cikin gidan nan da har zaka ci amana ta haka?
Ban ci amanar ki ba, Nafisa. Ina son in sanar da ke cewa jiya an ɗaura min aure. Ya kamata in sanar da ke, amma irin kyautata wadda na iske kin yi mini shi dakatar da ni ban sanar da ke ba.
Aure na ji kana faɗa fa. Aure fa na ji Kabir kana faɗa, wai an ɗaura maka aure.
Kinga, yanzu ki haƙuri ki zauna, zan miki bayani.
Allah ya isa tsakanina da kai Kabir. Ashe dama kai maƙaryaci ne kuma mayaudari ne kai? To wallahi ba zan zauna a cikin gidan nan ba. Sai dai ka je ka ɗauko amaryar taka da ka auro ka kawo ta cikin gidan nan. Ku zo ku zauna a cikin gidan nan da kai da ita.
Nafisa. Nafisa. Ina zaki ne? Ina kuma zaki?
Amma wallahi Kabir ka raina min hankali. Tambaya ta ma kake yi ina zan je? A titi ka auro ni? Ko kuma bani da gidan iyaye ne? Wallahi idan baka matsa ka bani guri ba, sai na yi maka ta'adin da tun da kake a rayuwarka ba a taɓa yi maka ba.
Nafisa, me haka ne? Nafisa, me haka?
Dama mafi yawancin ku maza ba ku da mutunci, macuta ne ku, maciya amana.
Amma gaskiya Kabir bai kyauta ba, ka zagaya ka yi aure ba tare da sanin iyalinka ba.
Kuma wallahi anti bai taɓa bani wata ƙofar da zan gane cewa yana neman aure ba.
Haka wasu mazan suke saboda son zuciya, Nafisa. Su zagaya su je su fara neman aure har a ɗaura auren ba tare da sun sanar da iyalansu ba.
Ni dai Allah anti ba zan koma gidan Kabir ba, na gama zama a gidan Kabir.
Ban gane ba za ki koma ba. Duka duka yaushe aka yi auren da za ki fara wannan magana?
Haba anti, yanzu na san Kabir yana can ya gama wulaƙanta ni a gurin amaryarsa.
Haka kuka yi da shi?
Anti kenan. Ai duk namijin da zai ɓoye wa matar da yake da shi zai yi aure, to ki tabbata ya gama ɓata ta a gurin amaryar da zai auro. Saboda haka ni gaskiya ba zan koma ba.
Ki cire wa ranki wannan abun. Maganan ba za ki koma ba, ki daina. Duka shekarar ku ɗaya da yin auren nan.
Yanzu anti kina nufin in ƙyale Kabir kenan in koma, kina nufin ya ci bilis kenan?
Ki barin da shi, zai zo ya same ni. Amma dai yanzu gaskiya ba za ki koma ba.
Yawwa anti, na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma dan Allah anti idan ya zo gidan nan, ki ce mishi lalle lalle dolen dole sai dai ya raba mana gida, ba zan iya zama da kishiya ba.
Ki barin da shi, zai zo ya same ni. Ki haƙuri kin ji?
Ki cushe.
Ko fa ruwa ma baki kawo min ba.
Ya haƙuri, wallahi na gaji ne, ba za ki gane ba. Na sha aiki.
An yi abun arziki. Gida ko ina tas tas tas, gashi nan an sa turaren wuta, an ji shawarar umma.
Ke kuwa gani ne za a yi min gori a kan gyara. Yanzu na leƙa in je in kai masa break. Sai na ga yana share mata ɗaki har da turare. Kuma da na yi magana sai ke cewa ai don ba ta son kazanta ne. Ni ko ya manta ko tsinke bai taɓa ɗauke min daga wannan gidan ba. Yadda na tafi gida sati 2 na zauna haka na dawo na zo na tarar da falo na haka.
Ai in gaya miki, gani yayi tana yi shi yasa ta koya masa. Ke ma idan kika dage kina zaune sai dai in gaya miki komai.
Shi yasa kika ga na fara bara ma ki ji. A yau na guma mata farin ciki fal rai na in gaya miki. Shagiya.
Ai in gaya miki, biki ji abin ta gaya miki ba umma? Ta ce da kisa ma kaɗai idan kika kwantar da hankalinki zaki mallaki Haidar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti Laila da kanta. Ah. Anti Laila ce a gidan nan?
Wallahi ni ce.
Na gajiya.
Wallahi ba gajiya, ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah.
Kuna nan lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kin sha maganin?
Na sha.
Abinci ba?
Kawai na sha tea ne, ba na jin yunwa.
Ha? Wannan wace irin magana ce? Ya kamata a ce kin ci abinci. To yanzu me zaki ci?
To an jima zan yi wamin balangon da muka siya sai in ci.
Ki Hanifa, haba Hanifa. A ce naman da muka siyo tun jiya baki ci ba har yanzu.
Wallahi ƙamshin shi ne duk ya bugan min hanci, shi ne kawai sai na ijiye shi a fridge.
Anti Laila, magana ta gaskiya ya kamata a ce ana sa ta a gaba tana cin abinci saboda likita ne ya ce ta ringa ci.
Kar ka damu, yanzu ka tafi, naga kamar ka yi makara. Ka banni da ita.
To shi kenan, yanzu dai ba wani abu, kan na tafi kuma ki kira ni ki ce da wani abu. Me kike buƙata?
Ba komai, akwai Anti Laila yau ba zan kira ba.
Me kike buƙata da yanzu?
A kawo yogurt.
Yogurt. In haɗo da fruits? Jida ta ce ba ta so kuma sai yanzu. Amma Laila, kina nan hadari ko?
A'a, idan kuka ce min in zauna sai in yi zamana.
Ya kamata a ce an ci aikin kai saboda ba na so a dinga barin ta ita kaɗai.
To shikenan, ba damuwa, a da lafiya.
A tsaya a kula mun da sarauniya sosai.
Kai ma haka, sai ka dawo.
To.
Allah ya tsare.
To Laila, sai na dawo.
A da lafiya. Wai bara in tambaye ki, ba Umma ta ce miki ka saki ki ga kina da juna biyu ba? Da kika ga na zo ɗin nan ma fa Umma ce ta aiko ni.
Me ce? Ki faɗa. Ki faɗa mata.
Uwar gida, uwar gida.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambasado ne na Cashpay Data. Dan Allah, ku tafa masa. Ambasado, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau, na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cash Pay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador Cash Pay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda CashPay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da CashPay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, CashPay ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma CashPay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay, yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke CashPay. Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana. Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin CashPay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na CashPay, sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe CashPay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala.
Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Ai ko gashi nan jikin naki tsaf tsaf da ke kin ji sauƙi.
Ai anti, jikinta da sauƙi amma sai langwai.
Anti Allah ba haka ba ne ba, yaushe ne hakan?
Anti, ai ina gaya miki wannan zancen. Kafin Hanifa ta haihu, sai Haidar ya rame ya fita a hayyacinsa. Saboda yadda take gigita shi take ruɗa shi. Ɗazu fa in gaya miki, wai fa ta ci abinci. Bai mata ce mata tana shigowa wai, wallahi ban ci abinci ba.
Anti wallahi ba a yi haka ba.
Hanifa, ban da cin zali. Ba na son cin zali gaskiya.
Allah anti sharri anti Laila ne fa.
Tsabagen fa zumuɗi irin na Hanifa, wai har ta gaya ma Haidar tana da ciki.
A'a, Hanifa ta min daidai. Akan me? Dama sautin Umma kawai nake yi. Dama niyya ta idan Allah ya sa na duro gidanta na zo, zan faɗa mata gara ta sanar da shi. Gara ya san me ake ciki.
Amma dai anti kin san dai Umma ba ta ba da shawarar banza ba.
A'a kin ga Laila, kake canja min zance. Wa yake zancen wani wannan?
Anti kama ta yi dole in faɗa ma saboda gani ne da cikin nan kaɗai ne zan iya jan hankalin Haidar. Wancan matar ta ƙwace min shi.
A'a Hanifa, ba na son haka. Ba wai sai kina da ciki zaki amfani da dama da yake da ita ba ki abin da kika ga dama. Haba Hanifa.
Anti ba za ki gane ba ne, baki ɗaya hankalin Haidar ya koma kan wannan mata. Ko fa magana muke ko baya jin kunyan yabanta akan idona.
To ai kin san anti wani wasu mazan fa munafukai ne.
Wani irin munafurci? Ba zancen munafurci wallahi. Ba zancen munafurci. Yawwa idan kika ga namiji yana yin haka, ita ma matar da laifinta. Ke na san kanki kin taɓa shiga gurin matar tasa. Kin je kin gani. Ko baki shiga kin ga wajenta ba?
Wallahi ku anti, yar gayu.
Bari in gaya miki, duk wani namiji yana son mace mai tsafta. Yar gayu wacce ta san me take yi. Kuma namiji bari ki ji in gaya miki, baya son yana magana mace tana ɗaga masa murya. Dan ya zo yana yaban matarsa sai ki tunanin ko cin fuska ne ko cin mutunci, a'a ko ɗaya. Yana yabanta ne ko a haka zai sa ki ɗau darasi ki gyara abin da kike yi saboda gobanki.
Antu wallahi ko me na Haidar ba zai kalle ni ba saboda matan nan tashi ta riga ta asarce shi.
Ai anti, ni ma na fara tunanin fa asiri take domin ko Umma ma ta faɗa haka.
Haba, haba Hanifa. Gara ki dinga shigar da wannan abin cikin kwakwalwarki da hankalinki da iliminki da komai. Haba Hanifa, wannan shanin shedan ne kawai yake sanya miki wasu wasi a cikin zuciyarki. Ni dai kin gabar zo in tafi tunda na zo dama zo in ga jikinki, na ga jikin da sauƙi. Haka azahar ta kawo kan yaran da ba mu wuce gida, yara kusan da yara.
To anti na gode sosai.
To anti.
A'a to.
Shikenan ni ma sai na
To Allah ya ƙara lafiya. An ke kenan.
Ni fa ko matsala na da Anta Hafsa ne idan zo sai ta dinga yawan mutum wa'azi.
Kin san halin dai anti, ba za mu yi gaddama da ita ba. Amma ji ya zama dole, amma amfani bai zama dole da shi ba.
Ni dai da Allah idan ki je gurin Umma ki san me zaki gaya mata, ba ni na gaya masa ba wallahi likita ne.
Ki kwantar da hankalinki, na san me zan gaya Umma. Ki ci gaba da yin langwanki saboda maza sun fi kula da mai ciki. To ai shikenan.
Saboda mun san yanzu idan ta je maybe za ta yi min faɗa ko?
Kin san halin Umma tsabga ta yi faɗan, wallahi faɗan za ta yi. Amma dai zan san me zan gaya mata.
Gaskiya da dai an kyau.
Yanzu dai ki fara cin abincin sai mu yi magana. Kin ji?
Mansura, ina da nake da natsuwar da har zan iya cin abinci. Wallahi in gaya miki tun safe babu abin da na ci.
Bari dai in gaya miki, kar ki kuskura ki bari bakin cikin ɗa namiji ya halaka ki. Kina faɗi kika mutu, wallahi Kabir ba sakin matar da ya aura zai yi ba in dai faɗa miki.
Wallahi Mansura, da irin wannan cin fuskan da Kabir ya yi min, gwara a ce da mutuwa na yi Da na huta.
Ni fa abin mamaki yake bani. Nan fa kike ikirarin ke ba za ki iya tashi hankalinki akan kishi ba, sai gashi yanzu duk kin bi kin damu kin tada hankalinki.
Ba Mansura. Ba fa wai na san da maganan auren nan ba ne ba. Ke, ni fa wallahi idan aka ce min ma Kabir yana soyayya da wata ƴa mace, wallahi ba zan yadda ba. Ballanta na a ce wai har an ɗaura masa aure. Tabbas, jiya da Kabir ya shigo cikin gidan nan, na ga goro a hannunsa, saboda wani kallo da na yi masa har goron ya faɗi ƙasa.
Ai ko to in dai haka ne, tabbas daga wajen ɗaurin auren nan yake.
Wallahi kuwa ko wace ce ya aura, ba zan ƙyale ta ba. Wallahi sai na gasa mata aya a hannunta ta yadda ko kyauta aka bata mijin wata ba za ta aure shi ba.
Wallahi ni har kin bani ma dariya.
Au, magana ta ma dariya ta baki? To wallahi bari ki je in gaya miki Mansura, zan iya komawa ruwa. Gurin malaman da na ce miki na daina zuwa, to wallahi ba gurin malami ba, har gurin boka ma zan iya zuwa.
To ke wa ya gaya miki ita ma amaryar a sauƙi ta samu kan Kabir?
Haba, ko da na je, asiri ta yi masa. Don wallahi inda ba asiri ta yi masa ba, babu ta yadda za a yi Kabir ya je ya yi auren sirri. Ina wannan sabon malamin nan naki da kika faɗa min wanda idan ya yi aiki kamar yankan wuƙa, gurin shi za ki kai ni.
A'a Nafisa, nan fa ta sanadiyyar ki na shiryu na tuba na daina zuwa wajen malamai, haka kawai yanzu sai ki ja ni ki sa ni na tuban mazuru. A'a ban yadda ba gaskiya, wannan ba zai yiwu ba.
Haba Mansura, kina nufin Kabir ya ci banza kenan? To ai ni ina tunanin za ki iya taya ni in yi yaƙi ƙwato mijina.
Ba haka nan ba, kin gane? Yanzu ni abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri, ki je ni zan yi tunani. Amma abin da nake so in faɗa maki, kada ki sake ki koma gidan shi. Ki tafi domin ki nuna masa yadda za ki ƙwatan ma kanki 'yanci.
To shikenan ƙawata. Na gode. Shi yasa duk wani abu da ya dame ni gurin ki nake tahowa. Ba kya bari na in kwana da baƙin ciki. Yanzu dai bari in je gida saboda wallahi cewa anti na yi yanzun nan zan je in dawo.
Amma dai ai kin san kar ki damu. Kin san ni babu yadda zan yi in bari namiji ya wulaƙanta ki ƙawata, ai ina tare da ki, ina goyon bayan ki. Sannan kuma shawarar da nake so in baki, idan kika je gida kar ki kuskura ki buɗe wayar ki ki kashe ta, duk yadda za a yi ki bar wayar ki a kashe. Kuma idan ya zo kar ki kuskura ki fito, ki ɓoye a cikin gida, kar ki bari ku haɗu, saboda wannan ne zai sa ki ƙwatar wa kanki 'yanci. Duk in kika bari kuka haɗu to ba zai fa wani ga mutuncin ki ba kuma ba zai ga darajar ki ba. Gwara ki duk hanyar da zai bi ya haɗu da ki, kar ki bari ku haɗu. Ni dai wannan shine shawara ta a matsayina da nake tare da ke. Kin san na saba baki shawara.
Kina ganin in na yi hakan shikenan?
Shikenan mana, ba shi yasa na ce maki ka aje gurin malamai ba, abu wata sabon hanya, mun daina yawon malamai ai. Saboda wannan ita ce mafita.
Shikenan, to bari in je.
To shikenan, ki gaida gida.
Ɗimauta ce.
To ki gaida gida. Allah ya kyauta.
Ina fari koko bakin an rasa ganewa.
Kanki. Fuska na wahal da
Bari mu je.
Uwar gida.
Barka da kawo, na gajiya.
Kabir, ya wajen sabar amarya da uwar gida?
To lafiya kalau.
To kun si magana tarewa ne?
A'a, mun zo ne akan maganar Nafisa kawu.
To wani abu ne faru?
Eh kawu, maganar aure ya mata, to ita kuma sai ta yi yaji. Hali dai na mata.
Kai Kabiru, dama ba ga mata kana neman aure ba?
Eh kawu, ban sanar da ita ba gaskiya, saboda auren ya zo min ne, ka san komai kawu, ya zo min ne bakatatan haka ba dai.
A'a ba haka ba. Ai haƙƙinta ne. Sanar da ita za ki aure.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba ai ba zai ce za ki aure ba sai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kawu ai haƙuri za a yi, haƙuri za a yi. Kuskure dai an riga an yi.
To yanzu ya kuke so a yi?
Kawu, inda hali so muke a shige mana gaba sai mu je a yi magana bikon sabida.
Malam Ali, ai biko naku ne. Idan magana ta yi girma shine za mu shiga.
Gaskiya ne.
Kin ga irin shi nake tunani saboda Haidar zai so irin wannan sosai.
Kuma ya yi kyau sosai yadda ba kya tunani.
Ko?
Eh.
Ai da kwaki da son gyara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Anti Laila.
A'a. Amarya ce?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Lafiya lau. Zauna mana.
Anti Hanifa, ya ƙarfin jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Ga pepper soup ne na yi, na ce bari in kawo miki ko za ki ɗan ci.
Tana godiya sosai amarya. Mun gode. Wannan ɗawainiya haka?
Shikenan, ni zan koma.
Aha, to sai an jima.
Sannu.
Ke ce kika wani biye mata, duk munafurci ne.
Haba ke kuwa, Hanifa. Ina laifin wanda ya kuma kula da kai. Ke dai ki ɗauka ki ci, daga gani wannan pepper soup ɗin zai yi daɗi.
Uwar gida, uwar gida. Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min. Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Eh, biyu biyu biyu.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa.
Yaya? Wani abinci fa naga kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa.
A'a, ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama, zauna ka ci.
Rufa kan asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kuke ba ko ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Curry a wajen sub-dealers ɗinmu sai ku tuntuɓe su kamar haka. Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka. 08088880548 sai kun zo.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Ke da ji akwai nama a fridge kin wamin saboda wannan babu abin da zai ragu.
Gulmammiya, da kika ce baki ci, amma yanzu gashi nan tas kun cinye shi. Allah ya sa ma kin yi bismillah kafin ki ci.
To an ba laifin ya ba ne. Laifin ciki ne. Idan ma ni ba dan ciki ba me zai kai na cin abincin kishi? Ciki na Wai wala. Ciki na
Menene? Ciki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku menene?
Ciki na ciki na. Wayyo Allah.
Shiga uku sani tsaya. Inna lillahi wa inna sannu sorry sannu tsaya.
Gaskiya Kabir baka kyauta ba. Ko ba komai ya dace ka sanar da Nafisa cewa za ka yi aure, ko da kuwa a ce saura kwana ɗaya ne.
Anti, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Nafisa bata bani daman na yi mata bayanin ba ne, ta hau dokin zuciya.
Kowace mace 'yar rarrashi ce yayin gabatar mata da kishiya. Kabir, na san Nafisa mai laifi ce a gurinka, amma duk da haka ni na san bata cancanci haka daga gare ka ba.
To ai anti magana ta gaskiya haƙuri ya kamata a yi, ita ma kuma a bata haƙuri. Ta fito yanzu mu tafi.
Wai ni kan Kabir, wace ce ita wacce ka aura? Ko kuma ni ban kai matsayin da za ka faɗa min ita ba?
Ha to ai anti ba za a yi wannan tashin tashinin ba. Magana ta gaskiya tunda ya riga ya aure ta idan ta zo ai za su saba, za su san juna. Ta fito ɗin shi ya fi ala, a yi haƙuri.
Kar ka damu Aliyu, wata rana za mu santa har gidan nan za ta zo, amma ku yi haƙuri, gaskiya Nafisa ba za ta koma gidanta.
Anti, a gaskiya wacce na aura ba kowa ba ce illa ƙanwar Mansura Najiba kenan.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba. Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharamu, tsufa. Kada ku yi kokwanto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2 kwana 60 kenan za a sha a warke da izinin Allah.
Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum, insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa, kamar inda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon ƙoda, asma kuma sikila da kuma ragowarsu gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haihuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatar gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasaci, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road a Ja'oji daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center. Cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta. Menene damuwa? Me ke faruwa? Menene matsala? Ke ce ƙofa ke bace ba, ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Bani so na ganki a damuwa kar na ki yau launi. Uwar gida tawa, uwar gida gona, ke ce mai ɗakina, kuma ke ce sirrina, farin ciki na burina. Eh, me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke zuciyata kike fito ki gaya min. Me ke damun ki a bar